Wato ƙasar Iran ta miƙa ƙudurin zaman lafiya ga Pakistan bayan Amurka ta miƙa ƙudurinta ga Pakistan, an yi presenting ma ƙasar Iran. To ita ma Iran ta tsara nata. A cikin ƙudure-ƙuduren guda 10, ta farko, dole sai ƙasar Isra'ila ta bar yankin Gaza, ta bar Lebanon na dole. Dole a batta ta iko da mashigan Hormuz da ita da ƙasar Oman, tun da yankin ƙasarsu ne. Sannan kuma ta yi magana akan ba wani batun ƙara kai hari ko rigima ko a ce za a kai mata hari ko wani abu. Ta dai kawo dai ƙudurori da daman gaske akan 'yanci na ƙasarta na gudanar da harkokinta da sa baki daga ƙasashen waje. Ministan harkokin wajen Iran Said Abbas Araghchi ya ce wannan wa'adin da Trump yake bayarwa an daina yayin shi a duniya, saboda ƙasashen da aka yi na abubuwan su ne za su ji tsoro, amma Iran ta daina jin tsoron Amurka kwata-kwata. Saboda haka ba power plant ba, ba desalination plant ba, duk abin da Trump zai kai hari, ya kai hari a Iran, ya ga ikon Allah, ya ga abin da zai faru next. Shine gaskiyar magana. Iran ta ce ba ta jin tsoron Amurka ko kaɗan, ya je duk abin da zai yi. In kuma ba a yi buƙatar da ta je ba, to za ta rufe Bab al-Mandab, wato yankin mashigar ruwa na ƙasar Yemen. Shi ma ana fito da mai daga Saudi Arabia, daga sauran ƙasashen duniya. Ta ce za ta rufe nan wurin shi ma. Kawai umarni za ta ba ma Huti na Yemen su rufe. Na samu bayanan na Al Jazeera da TRT da CNN da sauran kafafe na duniya. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. Na gode.
Ta yaya kake tunanin wata Amurka ko Isra'ila duk ƙarfinta za ta iya defeating ɗin Jamhuriyar Musulunci, in dai ba har wani makami suka jefa musu ba wanda zai zama cewa babu jinin ko mutum ɗaya a ƙasar? Wannan fa wani soja ne, bayan ya je ya yi yaƙi na kwana 30, sai aka ce to yana da mahaifiya, ya je gaishe da ita domin ta samu sanyi a ranta. To da ita ma tsohuwar ta shaƙi addini, ta shaƙi tauhidi, kuma ta shaƙi imani. Yana dawowa zo gaishe da ita da ya jakarsa, zai dan mata kwana 2 ta ganshi ta farin ciki. Sai ce masa ta me ya dawo da kai? An gama yaƙin? Shin Isra'ila ta tashi babu ita, babu kowa a cikin ƙasar? Ya ce a'a. To me ka zo yi? An ba mu hutu ne akan mu zo mu gaishe da iyayenmu. Ta ce juya, koma, ba na buƙatar ka dawo in dai ba shahada kai ba ko kuma an gama, an kammala yaƙi ma babu wani sauran fushi a Isra'ila. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Madalla da Jamhuriyar Musulunci, madalla da zaratan iyaye mata da iyaye maza da samari da 'yan matan Jamhuriyar Musulunci. Ga fa inda imanin can yake, ga fa inda ake musuluncin can da gaske. Ya Allah, ka haɗa kan musulmi baki ɗaya. Ya Allah, ka ragargaza dukkan wani azalimi, ko da a cikin musulunci yake, ko da a cikin musulmai yake. Amin summa amin. Jama'a, a dinga following ana sharing ɗinmu domin bakantawa waɗanda ba sa ƙaunar. Shirye-shirye fana kan kama. An hango wakilin China yana miƙa wa ɗaya daga cikin wakilan sojojin saman Jamhuriyar Musulunci mutum mutumin wannan hatsabibin jirgin mai suna J-20A Stealth Fighter. Wato jirgin F-35 wani hatsabibin jirgin Amurka ne wanda ya samu gagarbaran fasahar technology wanda ƙasar Amurka ta ba 'yan mamaya, kuma su a yanzu 'yan mamaya ba su da jirgin da ya fi shi, suna jin cewa za su iya yin komai da shi. Sai dai tuntuni sun san cewa hamshakin jirgin China mai suna J-20A Stealth Fighter to ya dame, ya shanye F-33 Fighter wanda suke tunkawo da shi. Kuma wannan hoton yana nuni da cewa Jamhuriyar Musulunci ta siyi waɗannan jirage daga hannun China. Madalla da aikin China, madalla da aikin Russia. Na godiya North Korea. Jama'a, ƙasar 'yan mamaya sun tsorata, sun firgice, don sun tabbatar da cewa bayan irin makamai masu linzami da makaman kariyar sararin samaniya da Jamhuriyar Musulunci ta mallaka, kuma gashi ta mallaki wani hatsabibin makami wanda ya fi kowanne illa, wanda shi kadai ya isa ya kare sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci, kuma ya je ya kai har-hare ya dawo lami lafiya. Allah ya taimaki Jamhuriyar Musulunci, Allah ya kama tsaro Najeriya. Amin summa amin.